Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
A dalilin soyayyar ki na zama babban tauraro, mata kin kere su aji, ke ce mai kyau da kurjini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku mai farin jini na Muradin Zuciya. Shirin da tashar taku mai farin jini ta White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku. Zainab Abdulrahman mai agogo ke tare da ku a daidai wannan lokaci. Kuma har yanzu muna cikin littafin Halin Wasu Mutanen, wallafar Rahama Muhammad Rufai na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Mama Saude take bayyana wasu baban Abdul cewa a duniya ba ta da abin so kamar daɗin Amir. Ina son ka kuma ina ƙaunar ka. Ba ni da wani buri a cikin raina sai na aurenka. Abin da ya faru a shekarun baya shine. To, a nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ji abin da ya faru a shekarun bayan. Tun tasowata da na ƙwalla ido na ganka Ibrahim, shikenan na kamu da son ka da ƙaunarka. Na san ba za ka manta da wata rana da na zo na same ka, na ce maka ina son ka ba, sai ka watsa min ƙasa a ido ka ce kai baka da ra'ayin mata biyu, kuma kana matuƙar son matarka, baka son ɓacin ranta, saboda ka yi imani babu abin da ta tsana kamar kishiya. Kana son matarka, ba za ka taɓa yi mata kishiya ba. Sannan kai ba za ka iya cin amanar abokinka ba, wato mijina, don ya yarda da kai fiye da tunanin mai tunani. Abin ya yi min ciwo matuƙa, sai na saka a raina sai na aure ka ko ta halin ƙaƙa. Haka ni da ƙawata Firdausi muka dinga bin malamai da bokaye a kan su karkato min da hankalinka zuwa gare ni. Ka aure ni, sannan ka rabu da matarka. Don babu wata mace da na tsana a duniya kamar ki, Hafsat. Mama Saude ta ɗan tsaya a nan da kallon Momi, sannan ta ci gaba da cewa, duk yawan bin malaman da muke yi, faɗa mana suke akwai aure tsakanina da kai. Sai dai batun rabuwa tsakaninka da Hafsat matarka babu shi, don ta zama wani jigo a rayuwarka. Kana jin ta a ranka fiye da komai a rayuwarka. Ban wani damu da batun ba, don na saka a raina muddin na shigo gidanka ko bata fita ba, alkawari na ne sai ta yi rayuwar kunci. Ana cikin haka sai Baba Ali, wato yayan mahaifiyata, gashi da ransa bai mutu ba. Ta nuna kakan Abdul Ada na wajen uba, sai ta ci gaba da cewa ya bijiro da batun aure na da kai Abdulrahman, sannan ta nuna baban Abdul Ada. Kana ta ci gaba da cewa wai ya ga soyayyar mu ta yi ƙarfi da yawa, don haka ya yanke shawarar ɗaura mana aure nan da wata 2 a wancan lokacin. Jin abin da ya ce ya bala'in tayar min da hankali. Dama shi ya haɗa mu kuma ya ce yana son mu haɗe kanmu, don zai yi sha'awar ganin mu a matsayin ma'aurata. San mu ba shi kunya ba, muka fara soyayya. To zuwanka unguwar nan na Ibrahim ya sa na fara son ka. Gashi tun da ka zo sai ya kasance ba ka da amini sai Abdulrahman. Sai na zanta da ƙawata Firdausi akan yaya za mu yi. Sai ta ce min akwai wani boka, aikinsa kamar yankan wuƙa ne, kuma yana da gaskiya, idan za mu samu biyan buƙata zai gaya mana. Idan ma ba za mu samu ba duk zai faɗa mana. Don haka kawai mu je wajensa ya yi mana aiki, ya rufe bakin Baba Ali akan aurena da ɗansa. Sannan ya sa kai Abdulrahman ka haukace a sona da ƙaunata. Sannan ka rabu da Hafsat. Mun je wajen bokan, ya kuma tabbatar mana abin da muke nema ba za mu samu ba. Don Hafsat matarka da kai kanka ba kwa wasa da ibada. Ko da an yi muku aikin ba zai yi tasiri a kanku ba. Sai dai idan za a kashe Hafsat ɗin ne to shine za mu samu biyan buƙata. Wannan shine gaskiyar zance. Har kuka sai da na yi jin abin da ya faɗa. Gaskiya duk baƙin halina ba zan iya kashe rai ba. Wannan ne ya sa na ƙara jin tsanar Hafsat sosai. Saboda na yi tunanin da ba ka santa da yawa za ka iya aure na. Don nima babu abin da ba ni da shi wanda dai zai sa maza su so ni. Haka na yi haƙuri na aure Abdulrahman. To sai dai me, wata rana haihuwa ta tashi. Aka kai ni asibiti don samar min taimakon gaggawa. Sai kwatsam sai ga Hafsat ita ma an kawo ta ranga-ranga. Sai aka haɗa mu a ɗaki ɗaya, amma an ratsa labule a tsakaninmu. Lokacin da na fahimci Hafsat ce, sai na ji raina ya yi min daɗi. Na shaiɗan ya kitsa min idan na haihu lafiya, ita ma ta haihu, muka samu abu ɗaya, sai na canja na bar mata nawa na ɗauki nata. Hakan ne zai wanke min zuciya daga tsanar da nake mata.
Don za ta raini nawa cikin so da ƙauna, yayin da zan raini nata cikin gana masa azaba. Aiko hakan aka yi, ni na fara haihuwa, sai ita ma ta biyo bayana. Dama nurse biyu ne a kanmu, da wacce take kanta da kuma wacce take kaina. Nan na ji wacce take kanta tana faɗa ma wacce take kaina, wai ta samu namiji ita ma, amma tana zub da jini sosai, gashi ta fita daga hayyacinta. Bara ta je ta kira doctor. To, tawan ta ce mata kawai. Nan farin ciki ya cika zuciyata. Na cire sarƙar zinaren da ke wuyana na miƙa wa nurse ɗin. Cikin murya ƙasa-ƙasa na ce mata, na bata. Sai dai ina so ta yi min canjin bebi tsakanina da waccan matar. Na nuna mata Hafsat da baki. Aiko nan ta amshe sarƙar tawa, ta saka a aljihunta. Cikin sauri ta ɗauko Abdul ta ajiye shi a gefe na. Sannan ta ɗauki Amir ta kai shi gefen Hafsat ɗin. Sam Hafsat bata sani ba, dan da gaske bata cikin hayyacinta. Haka ‘yan uwa da abokan arziki suka saka ni a gaba akan na ba Abdul nono. Na yi musu ƙarya akan nono na yana yi min ciwo. San ban shayar da Abdul ba. Hajiya Kaka ita ce shaida, dan da kanta ta shayar da Abdul madarar yara. Ba ni da abin ƙi kamar Abdul. Wallahi har cikin ƙarƙashin zuciyata tsanar Abdul nake kamar yadda nake jin tsanar mahaifiyarsa. Tun a wannan lokacin na fara ganin kaidina. Don Hajiya Kaka san Abdul take fiye da tunanin mai tunani. Haka ƙanwata Zainab ba ta da abin so kamar Abdul. Lokacin da Abdul ya gama karatunsa, na ji lokacin da babansa yake ce masa zai yi maka magana don ya fara aiki a kamfaninka. Hankali na ya matuƙar tashi, musamman idan na yi duba da yadda nawa ɗan Amir yake gararan ba a gari. San babu mara ji a faɗin unguwar nan tamkar shi. Nan zuciyata ta cika da baƙin cikin kintsuwa da ladabin Abdul. Kowa yabansa yake yi a cikin unguwar nan, ba ma a cikin gidanmu kawai ba. Sai kawai na samu Firdausi na ce mata mu je wajen bokan nan ya ɓata min rayuwar Abdul. Mama Saude na zuwa nan a zancen nata Hajiya Kaka ta ɗauki salati tare da fashewa da kuka. Nan yaranta suka hau lallashinta. Ita ma Mama Saudan hawaye ne yake zubo mata a lokacin. Amma a haka ta ci gaba da cewa, mun je wajen boka ya yi wa Abdul asiri akan ya daina ganin mutuncin kowa. Ya dinga yawon dare da raye-raye. Ya ji a duniya babu abin da yake masa daɗi kamar harka irin ta dabanci. Sai na ce wa bokan ba dama ya zama mazinaci ya dinga yi wa yaran mutane ciki? Sai ya ce min ai makaryar asirin shine idan har zai kusanci wata ‘ya mace to ba makawa komai zai karye. Ko kuma idan har aka ɗaura masa aure nan take asirin zai karye. Kuma idan ya karye zai fidda jini sosai, idan ba a bashi taimakon gaggawa ba za a iya rasa shi nan take. Don haka ya ce ba zai iya yi mana asirin da zai iya saka Abdul ɗin ya dinga aikata zina ba. Haka muka dawo gida. Tun daga wannan lokaci rayuwar Abdul ta canja. Wata rana muna hira da ƙawata Firdausa a ɗakina, ashe Zainab na jin mu. Hankalinta yi matuƙar tashi, sai da ta kasa haƙuri, ta nuna mana cewar ta ji komai. Ganin haka ya sa na ce mata wallahi idan ta tona min asiri sai na kashe Abdul ko ta halin ƙaƙa. A yadda na nuna mata ta yarda zan iya kashe shin. Wannan ya sa jikinta yi sanyi da ni. Wannan shine mafarin da ya sa take jin tsanata a cikin ranta. Hakan ne kuma ya sa ba ta jin komai a ranta idan ta yi min rashin kunya. Na gama gane cewa Zainab ba ta da abin tsana a duniya kamar ni. Hakan ya sa ta ƙara son Abdul wai don na ji zafi. Haka ƙananan abubuwa suka dinga faruwa tsakanina da ita akan Abdul ɗin. Dan da wuya idan ta ganna a waje ba ta yi min wani abin da zai ɓata min rai ba. Mama Saude na zuwa nan ta kalli kowa a falon. Ta ga kowa ya zuba mata ido. Sai ta ci gaba da cewa, wannan shine labarin komai kuma shine abin da ya faru. Kuma wallahi a yanzu na yi nadama sosai. Don Allah ku yafe min. Kan uba, Momi ta faɗi hakan da ci gaba da cewa, wallahi ƙaryarki ta sha ƙarya Saude. Kin yi ƙarya ki ce min kin yi nadama a yanzu na yafe miki. Na haifi ɗan nawa, ki min canji da naki, ki nuna wa nawa tsana da hantara, ni kuma ina nan ina rainon naki. Ba na son kukan Amir, ba na son ɓacin ransa, ba na son wani abu ya taɓa min shi. Duk wani abu da Amir zai nuna ya ce yana so, sai na yi masa shi. Na rungume shi a matsayin ɗa, na ci kashinsa, na ci fitsarinsa. Ashe ba ɗana ba ne, nawan yana can yana fuskantar wata rayuwa. Yau rana ɗaya kuma lokaci ɗaya, ki zo ki ce min in yafe miki saboda ke ce isasshiya? To wallahi bari ki ji, sai na maka ki a kotu, na kashe ko miliyan nawa ne akan abi min haƙƙina. Da sauri Mama Saude ta kalle ta za ta yi magana, sai momin ta yi saurin katse ta da hannu da ci gaba da cewa, wallahi idan kika ƙara yi min wata magana a nan sai ranki ya ɓaci. An gaya miki kishi hauka ne? Kalle ni da kyau daga sama har ƙasa.
Kin san dai na fi ki tantiranci akan komai. Babu abin da zai hana ni ɗaukar mataki a kanki, bakar munafuka, azzaluma, mai mugun baƙin hali kawai. Kowa a falon ya yi shiru, daɗin Abdul da baban Amir dafe kansu suka yi, kowa da tunanin da yake yi. Shi dai daɗin Abdul ya yi farin cikin yadda Abdul yake ɗansa, sannan zai yafe wa Mama Saude saboda abokinsa wato baban Amir a yanzu. Shi ko baban Amir tunanin hukuncin da zai wa Mama Saude yake yi, don tabbas ta aikata babban laifi. Hajiya Kaka da Zainab kuka suke yi, jama'ar gidan nasu suna masu ba su haƙuri. ‘Ya'yan Hajiya Kaka su Baba Shehu ko girgiza kai kawai suke yi suna mamakin baƙin hali irin na Mama Saude. Amir ko kuka yake yi ba na wasa ba, gabaki ɗaya jin duniyar yake yi babu daɗi. Haka ya ji tsanar mahaifiyar tasa, sannan ya ji ƙaunar mahaifinsa. Shi ko ga Abdul shiru ya yi kawai yana kallon Mama Saude. Tunani yake akan baƙin hali irin nata. Gani yake babu mai mugun hali irin nata a duk faɗin duniyar nan. Nan take ya ƙara son baban Amir a yanzu da Hajiya Kaka da kuma Zainab. Gefe guda kuma ya ji ƙaunar mahaifinsa da mominsa sosai a cikin ransa. Haƙurin duniyar nan kaf 'yan gidansa Hajiya Kaka sun ba wa Daɗi da Momi, sun kuma nemar wa Mama Saude afuwa don su yafe mata. Dadi kam ya yafe mata, Momi ce dai ta yi shiru. Hajiya Kaka ta roƙi alfarmar Abdul ya koma gidansu. Ta saba da shi sosai, don Allah kar su raba ta da shi. Murmushi Daɗi da Momi suka yi mata da cewa, gaskiya sai dai ta yi haƙuri, don ba za su iya bata Abdul ba, don sun ji sonsa da ƙaunarsa fiye da kowa a yanzu. Sannan babu adalci a cikin tafiyar idan har suka ɗauke shi a yanzu suka bata shi. Momi ta tabbatar mata da cewa Abdul nata ne, ba zai iya rayuwa babu ita ba. Don haka ta kwantar da hankalinta, babu mai raba ta da shi. Don zai dinga zuwa yana gaishe ta akai-akai. Hajiya Kaka ta yarda da zancen nasu. Shi ma baban Amir ya gamsu da zancen nasu. Haka kowa a wajen bai yi zato ba. Sai ji suka yi baban Amir ɗin ya danƙara wa Mama Saude saki har guda uku. Kowa sai da ya ji babu daɗin abin da ya faru. Amma da suka yi duba da abin da ta aikata, sai kowa ya goge jin tausayinta a ransa. Kuka kan Mama Saude ta yi shi kamar idonta zai fita. Babu wanda ya ce mata ta yi haƙuri. Haka kowa ya barta ta dinga rizgar abinta. Dadi ya roƙi baban Amir kan ya yi haƙuri ya bar masa Amir don ya haɗa su waje guda ya raine su. Murmushi baban Amir ɗin ya ce, Ibrahim kenan, baka san yadda nake jin Abdul a raina ba ne, da ka ji yadda nake jin sa da baka raba ni da shi ba. Yanzu kuma na ji ƙaunar Amir sosai a raina. Zan so ka bar ni nima na rayu da shi, ya ji daɗin mahaifinsa na ainihi shi ma. Tashi Abdul ya yi daga kwancen da yake ya kalli baban Amir ɗin wato babansa a da ya ce da shi, Baba, zan ji daɗin rayuwa da Amir a cikin gidan nan. Idan baya ciki, dadina da momina a yanzu ba za su samu kwanciyar hankali na kamar yadda ya dace ba. Don Allah babana, don annabi, ka bar Amir ya yi rayuwa da ni. Kama hannunsa baban ya yi da cewa, Abdul, zan bar maka Amir a nan gidan har zuwa lokacin da za a kawo maka matarka ka koma gidanka wanda mahaifinka ya baka. Cikin farin ciki Abdul ya ce, Na gode babana, zan ci gaba da son ka da ƙaunarka har iya ƙarshen rayuwata. Ni ma haka Abdul, Allah ya albarkaci rayuwarku. Amin Abdul ya ce masa da kallon Momi yana ci gaba da cewa, Momi na, zan so ki yafe ma maman Amir dukkan abin da ta yi miki a rayuwa, da wanda ta faɗa miki da wanda ma bata faɗa miki ba. Abdul, ba zan iya yafe mata ba. Na dai ji ba zan maka ta a kotun ba kamar yadda kowa a nan ya roƙa mata alfarma. Amma batu akan yafiya wallahi babu shi tsakanina da ita. Momi ta bashi amsa wajen faɗin hakan. A hankali Abdul ya tashi ya je gare ta da durƙusawa a gabanta ya ce, Momi, Allah yana son bayansa masu yafiya, don Allah Momi. Katse shi momin ta yi wajen kama hannunsa ta ce, A yanzu duk duniya bana jin akwai maganar wanda zan ji kamar taka Abdul, saboda ƙaunarka da soyayyarka da ta yi min mugun kamu a yanzu. Abdul, wallahi na je ka a raina fiye da komai a rayuwata. Ina son a matsayina na mahaifiyarka da ka bar ni, kar ka matsanta min akan dole sai na yafe mata. Idan dai kai za ka yafe mata, to ka yafe mata, amma kar ka ƙara saka ni a ciki. Murmushin yaƙe Abdul ya yi da yi mata kiss a hannu ya dawo da hankalinsa kan Mama Saude zai yi magana kenan. Zainab ta kalle shi da cewa, a matsayina na masoyiyarka ba na son na ji ka ce ka yafe wa Mama Saude. Ta faɗa wa Abdul hakan tana mai ɗauke idanta daga kallonsa. Murmushi ya sakar mata da cewa, me yasa? Ta ce haka kawai. Ya ce, na yi niyyar yafe mata saboda Hajiya Kaka da ɗan uwana Amir. Ni kuma na ce ban yarda ba, ta ƙara katse shi da faɗin hakan.
Nan ko falon ya hargitse, kan Abdul ya ce wani abu kowa a falon ya yi kan Zainab ɗin, suna masu cewa bai dace ta ce masa haka ba. Ta yaya ya yi niyya sannan ta hana shi? Babu ruwanta, ta bar shi kawai ya yafe mata. Zainab na jin haka ta tashi da niyyar barin gidan gabaki ɗaya. Nan Abdul ɗin ya yi saurin shan gabanta. Idansu ya haɗe da juna. A zahiri sun ji wani yanayi, amma suka share wajen ɗauke idan nasu daga kallon junan. Abdul ya ce, "Anti, ina son na yafe mata, don Allah ki bar ni." Ta kalle shi da cewa, "Na gaya maka a matsayina na masoyiyarka ban yarda ka yafe mata ba." Ya ce, "Haba mana my aunty, yaushe kika koyi baƙin hali?" Ta ce, "Yanzu yanzu na koya Abdul, fata na kar ka yafe mata. Idan kuma ka matsu akan sai ka yafe mata, wallahi tallahi babu ni babu kai." Zaro ido Abdul yayi da cewa, "Me yayi zafi haka antina? San ba zan iya wannan yafiyar ba idan har za ta yi sanadin raba ni da ke. Kawai zan jira lokacin zuwan ranar da zaki ce na yafe matan sai na yafe mata. Ina fatan hakan yayi miki." Murmushi ta yi masa da gyaɗa masa kai alamar e yayi mata. Shi ma murmushi yayi da ce mata, "Koma to ki zauna." Matar Baba Shehu ta kalli Abdul ɗin ta ce, "Yanzu Abdul ba za ka yafe mata ba kenan?" Murmushi ya ƙara yi da ce mata, "Gaskiya na yi niyyar yafe mata, amma kuma ba na son wani saɓani ya shiga tsakanina da antina, don haka zan jira zuwan lokacin da za ta yarje min sai na yafe mata." Mijin Hajiya Kaka ya ce, "Hakan ya yi kyau." Ita ma Hajiya Kaka ta ji daɗin hakan, don za ka gane hakan ne ga yadda take gyaɗa kanta. Masha Allah, komai ya bayyana kuma kowa ya san wane ne shi. Nan suka yi addu'a suka shafa, sannan suka bar falon da nufar nasu gidan. Kun san dai Mama Saude ba ita babu komawa sashinta. Haka ta yi sashin Hajiya Kaka don ita ce dolanta. Aiko ɗaki guda ta bata ta ce mata ta yi duk abin da za ta yi a cikinsa. Kar ta gangaro mata nata da na Zainab. Ta je can ta ci baƙin halinta. Haka Mama Saude tana ganin ‘ya'yanta lokacin da take kwashe kayanta suna kuka, haka ta bar musu sashin ubansu. San baban nasu bai damu ba, dama akwai wata bazawara da ta saka shi a gaba akan tana son shi, zai je su daidaita ya aure ta kawai, don dama ya ga za ta yi hankali da nutsuwa. A nan ko ya rage daga Abdul sai Amir sai dadinsu da Momi da kuma ƙanwarsu Abida. Haka daɗi ya rungumi Amir ya ce masa yana son sa har gobe. Don Allah baya son ya saka wani abu a cikin ransa, ya ci gaba da ɗaukarsa a matsayin iyayensa. Haka Amir ɗin ya je ya kama ƙafar Momi ya nemi gafararta. Ta yafe masa ita ma, ta ce masa ya kwantar da hankalinsa har yanzu shi ɗanta ne, don ya sha nononta, ba za ta taɓa goge hakan ba. Abdul ya yi murna sosai da jin hakan. Daktan da yake zuwa duba lafiyar Dadi ya zo duba Abdul a wannan lokacin, don dama shi ne wanda Momi ta kira. Ya ba shi magunguna ya ce musu gobe idan bai ji ƙarfin jikinsa ba to su mai da shi asibiti. Hakan ko aka yi, washe gari Abdul ya tashi da ƙarfin jikinsa. Haka ya je ya gaida Hajiya Kaka da antin tasa Zainab. Sannan ya je ya ɗan kwashe kayansa masu amfani a ɗakinsa na gidan, ya kai gidan nasu. Sauran kuma ya bar wa yaran gidan. Dadi ya so ya ba wa Abdul wani ɗaki da ke jikin na Amir don ya fi girma da tsari. Sai Momi ta ce masa a'a, ya bar Abdul ɗin su dinga kwana a ɗakin Amir ɗin, kwana nawa ne Abdul ɗin zai bar gidan ma, ya koma nasa da iyalansa. Aiko daɗin ya ji daɗin shawararta. Rayuwar dai ta canja musu, don Abdul yana ganin soyayya zalla a gun iyayen nasa, ƙaunarsa suke sosai kamar su cinye shi. San ba sa son su ga baya tare da su, bai yada Hajiya Kaka da baban Amir ba, don yana kai musu ziyara akai-akai. Sai ka rantse ma bai bar gidan ba. Babu wani batun tantiranci yanzu a gun Amir da Abdul. Sun canja rayuwarsu, don dama Abdul kun sani komai yana yi ne ba da son ransa ba. Yanzu ko baya yin komai na rashin ji. Dama shaye-shaye ne ya so yi masa illa. Kan anya zai iya dainawa kuwa? Da daɗin ya fuskanci shine matsalarsa sai ya je ya nema musu magani. Aiko ya ci sa'a a wannan karan, dan ya haɗu da wani malami ya ba shi wani rubutu wanda aka rubuta Ayatul Kursiyu da kuma Fatiha. Ya ce masa idan dai suka sha ba za su ƙara sha'awar shaye-shaye ba. Aiko haka aka yi, tunda ya ba su suka sha ba su ƙara jin sha'awar shaye-shaye ba. A sati 3 kacal suka zama mutanen kirki kuma kowa a unguwar tasu ya shaida hakan saboda yadda ɗabi'unsu ya canja. Kai ba za ka taɓa cewa Amir ne da Abdul ba. Sun gaya wa ogansu mai ba su hodar Iblis cewa sun bar harkar. Aiko ogan nasu ya ji haushinsu sosai, sai dai babu yadda ya iya da su, haka ya yi haƙuri yana mai addu'ar samun wasu kamar su.
A yanzu haka Abdul ya ba wa dadinsa takardar gama makarantarsa. Har daɗin nasa ya kai shi kamfaninsa inda ya ba shi matsayi mai girma don ya ji daɗin yin aikin yadda ba zai wani sha wahala ba. Haka Amir ma shi ma ya ba shi aikin yi a kamfanin, amma yana ƙasa da Abdul sosai. Kasancewar shi karatunsa bai yi zurfi kamar na Abdul ba, sam takardarsa ba ta kai ma a ɗauke shi ba. Amma ya daɗin zai yi, dole ya ba shi aikin yi. Dan babu irin faman da bai yi da shi a rayuwa akan yayi karatu yadda ya dace ba, amma Amir ɗin ya ƙi. Aiko ya ji haushin matsayin da aka bashi, ya yi takaicin rashin mai da hankali akan karatun da bai yi ba. Amma fa ba wai ina nufin ya ji baƙin cikin matsayin da aka bawa Abdul ba ne. A'a, ko kaɗan. Dan Amir ƙaunar Abdul yake sosai da zuciya ɗaya. Zainab ko zaman iddarta take yi da wani ƙuduri a ranta. So take yi ta gama iddarta ta gaya wa Abdul ƙudurin nata. Wallahi tana son mijinta kamar yadda shi ma yake son ta. Ta gaya wa Abdul mahaifiyarsa ce ta zo gidan nata ta sa Salisun a gaba akan dole sai ya yi mata saki uku ko ta tsine masa. Don ita sam ba ta yarda da Zainab ɗin ba, ba ta son ta, don haka kawai ya sake ta. Ta fi son shi da ‘yar uwarsa. Haka yana hawaye ya ce mata shi ba zai iya sakin Zainab ba. Ta ce masa sai ya sake ta ko yanzu ta ɗaga masa nono da tsinuwa. Shi dai shiru kawai ya yi mata. Ganin hakan sai ta fashe da kuka tana cewa wai ɓoye masa take yi. Zainab ɗin ce ta zo har gidanta ta yi mata zagin cin mutunci. To fa shi ne yana jin hakan sai ya yi mata saki ukun. Haƙuri dai Abdul ya bata. Yanzu haka kullum sai Salisun ya zo gidan nasu yana bata haƙuri. Wai ya gane gaskiya ashe sharri mahaifiyar tasa ta yi mata. Dan Allah ta san yadda za ta yi su ƙara zama ma'aurata. Wallahi zai bata mamaki wajen bata kulawa. Dan yanzu ba shi da abin so kamar ta. Haka kullum yake zuwa yake ɓata tunaninta. Hajiya kaka ta yi masa zagin duniya amma ya ƙi daina zuwa. Abdul yana lura da lamarin nasa sosai, kawai dai ya zuba wa antin nasa ido ya ga ya za su yi tunda dai saki uku ne. Ita dai Zainab ta ji huɗubar mijin nata. Addu'a take ta gama idda lafiya ta tunkari Abdul ɗin da ƙudurin nata. Yanzu haka Abdul da Amir suna zaune ne a ɗakinsu, sun dawo daga aiki har sun yi wanka suna hutawa. Abdul karatun littafin Anil yake yi na sanin ɗabi'un mata da kuma yadda suke rayuwa. Sai Amir ya kalli Abdul ɗin ya ce masa, "Ni fa aure nake son yi, idan dai ana son na kintsi ga baki ɗaya. Kaga tunda abin nan ya faru ban ƙara kula wata mace ba. Abdul, haƙuri na yana son ƙarewa." Abdul ya yi murmushi ya ce, "Ni har ka tuno min da Rahama. Ko tana wani hali ne a yanzu? Oho." Amir ya ce, "Ba na jin ta yanzu a cikin group. Eh, na ji momi na cewa wai mamanta ta ƙwace wayarta." Abdul ya ba wa Amir amsa da faɗin hakan. Sai Amir ɗin ya ja numfashi ya ce, "Yanzu jibi za a kawo maka ita ko?" Abdul ya zaro ido ya ce, "Wa ya gaya maka?" Ya ce masa, "Na ji daɗi da momi ne suna magana lokacin kana ɗaki." Abdul ya ɗan taɓe baki ya ce, "Amir, yarinyar ba ta da kunya, tsiwa ya yi mata yawa. Amma ba komai, zan canja tunaninta." Amir ya ce, "Ko ma me za ka canja mata ka canja mata, yanzu ni dai me zan yi ne? Kawai ka je wajen daɗi da baba ka gaya musu kai aure kake so." Abdul, ko na gaya musu, ba ni da wacce zan kawo musu a matsayin ita ce zaɓina. Kana dai gani duk waɗanda na san su duk a harkar bariki ne, kuma gaskiya ba wacce zan kai gidana a cikin matsayin matar aure na. Kaga illar iskanci kenan. Wallahi da a ce da yadda zan yi da kai a wannan lokacin da kake aikata masha'ar, da na dinga hana ka, yanzu ka ga amfanin hakan, amma babu damuwa. Mu zaga gari kawai, idan ka ga wacce ta yi maka sai ku haɗe kawai. A'a, zan bari dai a kawo maka Rahimat, ba mamaki na ci karo da daidai ni a cikin ƙawayenta ko kuma ‘'yan uwanta. Abdul ya ce masa, "Eh, gaskiya ne, hakan ma yayi." To mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ku biyo mu a shiri na gaba.